الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu miladiya 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallacin Juma'a da ke wannan makaranta na Janahain International Academy da ke wannan babban anguwa na Bomala da ke ƙaramar hukumar Akko da ke kuma garin Gombe. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu wurin gabatar da wannan tafsirin lafiya a bisa yadda Allah tabaraka ta'ala ya yarda da shi kuma yake son shi, ya kare mu daga sharrin kawukanmu. Sannan muna fatan Allah ya haɗa mu da ya ba mu ikon amfani da abin da ke ciki, ya haɗa mu da dukkan alherin da ke cikin wannan wato tafsiri gaba ɗaya. Mu da muke nan da waɗanda suke kallon mu kai tsaye da wanda za su kalle mu nan gaba, Allah ya ba mu nasara. Jiya mun tsaya akan aya ta 112. Yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 113, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, laisu sawa'a. Sai dai yau tafsirin namun zai iya ɗaukar lokaci. Mun saba awa 1 ne ko awa 1 da kwata ko lokaci awa 1 da 20. To amma yau zai iya kai awa 2 saboda yanayin a farawan akan kai shi zuwa la'asar ne. Ina fata mun gane. Allah tabaraka ta'ala ba mu nasara. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa laisu sawa'a, ba daidai suke ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, cikin ahlil kitab Ma'abota littafi, wato Yahudu da Nasara, akwai wasu irin al'umma tsayayyu, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana allaili, a lokutan dare, wa hum yasjuduna, alhali suna sujjada. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani da Allah da ranan ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umurni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna. Wa yusari'una fil khairat, har ma suna gaggawa cikin lamarin alheri. Wa ula'ika minas salihin, kuma lalle waɗannan suna daga cikin nagartattu. Wa ma yaf'alu min khairin, babu wani abun da za su aikata na alheri, falan yukfaru, wanda ba za a falan yukfaru, ba za duk abun da suka aikata na alheri, falan yukfaru, ba za a ɓoye musu shi ba. Wallahu alimun bil muttaqin, lalle Allah masani ne cikin lamarin masu tsoron Allah. Sheikh, Allah ya ji kansa, Sheikh Malam Mahmud Gumi yake cewa laisu ai ahlul kitab, ya ce laisu, su ɗin ba sawa'an daidai suke ba, ai mustawin, ba daidai suke ba. Wannan wawun me yasa ya koma zuwa ga ahlul kitab? Saboda siyakin zancen tun farko an ɗauko shi ne akan ahlul kitab, tun daga inda Allah yake cewa walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Sai ci gaba da kawo dama'ir, lan yadurrukum illa adhan wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar thumma la yunsarun. Duka waɗannan wawul wawul jama'an ya'udu ila ahlil kitab. Duribat alaihim, kaga ahlul kitab, dhillatu aina ma thuqifu, wawun ahlul kitab, illa bi'ablin min Allah wa ablin min nas wa ba'u ahlul kitab bi ghadabin min Allah wa duribat alaihimul maskana. An buga musu talauci. Su waye ahlul kitab? Wannan damirin shi ma zalika bi annahum, shi ma damir kanu, duka shi yakfuruna bi ayati Allah. Su waye suke kafircewa ayoyin Allah? Ahlul kitab. Wa yaqtuluna al anbiya, kuma suna kashe annaba. Su waye? Ahlul kitab. Ka gani, zalika bi annahum, kaga bi ghairi haq, zalika bima asaw, hakan ya faru saboda sabo. Suwa suka saba? Damir ahlul kitab. Wa kanu ya'tadun, ahlul kitab. To shi za ayan da aka tashi rubu'in na laisu sawa'a, to wannan wawun din shi ma malam ya ce su waye? Ahlul kitab. Ba haka kawai saboda ya tsani ahlul kitab ba ne ya ce bari ya dora wannan damirin zuwa gare su. A shi mai littafin ne, Allah tabaraka ta'ala shi ne ya nuna da su yake magana. Laisu sawa'a, ba daidai suke ba. Me yasa? Min ahlil kitabi ummatun qa'ima, domin a cikin Ahlul kitabi akwai al'ummomi masu tsayuwan daka, shine sifansu, ai mustaqimatun thabita, ai tsayayyu masu tsayuwan daka alal haqqi, akan gaskiya, ka Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu wa ashabihi, kama Abdullahi bin Salam da abokanansa. Ina fata mun gane. Malamai suka ce dama wannan ayan an saukar da ita ne don su Abdullahi bin Salam. Ina fata an gane. Dawa lokacin da aka zo Allah tabaraka ta'ala yayi magana akan wa? Yayi magana akan ahlul kitab, yayi magana domin Allah ya ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yace cikin su akwai mu'minai, amma min ya ce litab'id kadan, amma wa aktharuhumul fasiqun, da yawan su fasikai ne. To sai fara magana akan fasikan, ya ba da magana kamar yadda tafsirin ya gabata a kwanukan baya har zuwa jiya. To sai yanzu ya ɗauko, to su waye ne kuma minhumul mu'minuna din? Ina fata ga minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, su waye? To shine Allah tabaraka ta'ala yake ba da labari akan Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne. Lokacin da ya karanta gaskiya, da ya karanta Alqur'ani, sai ya fahimci cewa tab, lallai wannan duk sifo da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daman ya karanta Attaura sosai, sai ya gane cewa wannan sifan lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe.
Faɗin da Allah ya faɗa, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna sanin shi annabi su Yahudawa kamar yadda suke sanin ‘'ya'yansu, yadda ‘'ya'yanka ba za ka manta kowa ba ka suka sani saboda sifofinsa. Ya tabbata a cikin me? A cikin Attaura. Allah ya ce zalika matsaluhum fil mada. Allah tabaraka ta'ala ba ma sifan fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, hatta sifan sahabbai san da ya faɗa a cikin Attaura da Linjila su kansu. Saboda haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi ai manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffar, lalle waɗanda suke tare da shi, suwa suke tare da shi? Sahabbai. Ashiddau alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai da kafirci, amma ruhama'u bainahum, suna me? Suna jinkan junansu. Tarahum ruk'an sujada, za ka gansu suna yawan rukuyi, za ka gansu suna yawan sujada. Simahum fi wujuhim, za ka ga alaman sifansu a fiskansu, za ka ga fiskansu na kyalli, za ka ga min athari sujud, za ka ga kuma alaman yin sujada, za ka ga washinsu alaman sujada. Sai Allah ce zalika mathaluhum fit taura, wannan shine sifa nasu a Taura. In ka ce ai mathaluhum aka ce, sai ce maka kai ba ka san ka'idan Qur'ani ba ne. Ai in dai kaga an ce mathalu a Qur'ani, a gaba ba a ce maka ka wani abu ba, to bi ma'ana sifa, kamar yadda Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, lalle sifan aljanna, haka zaka ce sifan aljanna, mathalu bi ma'ana shabahu, an gane ko? Bi ma'ana sifan aljanna allati wu'ida almuttaqun, wanda aka tanada ta ga mutanen ƙwarai, fiya anharu, cikin ta akwai ƙoramu, min ma'in ghairi asin, na ruwa wanda bai zai jirkita ba. To kaga wannan da alu, to ana nufin sifa, sifansu. To haka nan a nan ma zalika mathaluhum fit taura, wannan shine sifansu a cikin me? At-taura. Wa mathaluhum fil injil, kuma haka nan sifansu yake a cikin Injila. Sifansu musulunci shine Allah tabaraka ta'ala yake yabonsa da shi da ƴan uwan, yake cewa laisu sawa'a, su ai ba ɗaya suke ba ahlul kitab din. Kar ku ji mun yi ta maganganu, wato Allah tabaraka ta'ala kamar yana gaya mana kar ku ga mun yi ta faɗin sifofi, su ahlul kitab din ba ɗaya suke ba. Min ahlul kitab ummatun qa'imatun yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, suna karanta ta. Menene ayoyin Allah? Ay alquran karim, suna karanta alqur'ani ana al-laili, a lokutan dare, ai fi sa'ati, ai cikin lokutan wato dare. Akhraj Ibn Hibban fi sahihi, Ibn Hibban ya ruwaito a sahihinsa hadisi na 1530, hadisan hasana, hadisi na ingantacce. Ali bin Mas'udin, daga Abdullahi bin Mas'ud kala ya ce, qala akhraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatal isha. Akhraja kuwa? Okay, akhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul isha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallan isha, thumma kharaja ila almasjidi, sannan ya fito masallaci, wannasu yantaziruna sala, al'ali mutane suna jiran sallah. Faqala amma innahu laysa min ahli al-adyani ahadun yadhkuru Allah hadhihi as-sa'ata ghayrakum. Sai yake cewa wallahi cikin addinai na ahlul kitab babu wani, an gane ko, wanda yake ambaton Allah a irin waɗannan lokacin in ba ku ba. Wato a ahlul kitab, Yahudu da Nasara, ba a sa musu sallah na dare ba, wato ba su da sallan isha. Ina fata mun gane. Wannan yana daga cikin abun da Allah ya keɓantar da mu da su. Suna sallah amma lokutan akwai bambanci, ina fata mun gane. Domin daman abun da babu bambanci, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, shine Ai Allah yake cewa lalle wannan addinin addini ƙwaya ɗaya ne tun halittar sammai da ƙasai. Me yake nufi? Tauhidi. An gane? Tauhidi ba bambanci. Amma sauran shar'o'i kamar sallah akwai yanayin tsarin su, tsarin su akwai bambanci da namu. Ina fata an gane. Zakka irin tsarin su akwai bambanci da namu. Ganima su ba sa ma cin ganima, mu muna cin ganima. Mu muna sallah, an Allah tabaraka ta'ala ya mai da ƙasa ya zama abun alwala. Ina fata an gane. Za ka yi alwalanka da ƙasa, shine ake cewa taimama ko? To su kuma ba su da shi. Akwai ababe da yawa wanda Allah tabaraka ta'ala ya bambanta mu da su wurin shar'o'i, banda la ilaha illallah. A cikin arkanul Islam la ilaha illallah ita ɗaya ne, amma as-sala akwai bambanci, az-zaka akwai bambanci, as-sawm yanayin yadda suke azumi da yadda muke azumi akwai bambanci. Ina fata mun gane. Wal hajj yanayin yadda suke hajji da yadda muke akwai bambanci, amma su ma suna da nasu. Mun fahimci abin ko? Yawa, to wannan shine abun da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga sallan isha sallah ne mai falala. A nan wurin sai Allah tabaraka ta'ala ke cewa ana al-laili, a lokutan dare, wa hum yasjuduna yusalluna hal kenan alhali suna yin sujada, suna me? Suna karanta ayoyin Allah, bayan nan kuma suna yin sallah. Suwa suke da wannan sifan? Su ne Abdullah bin Salam. Abdullah bin man? Abdullah bin Salam shine da si da ‘yan uwansa. Kamar Najashi shi ma yana da wannan sifan a cikin Nasara. A cikin Yahuda Abdullah bin Salam, a cikin Nasara Najashi. Ina fata an gane. Allah ya siffanta su ba ma irin nan wurin ba. Ya ce wa idza ma unzila ila rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Wa idza ma unzila ila rasul, yayin da aka saukar da abun da aka saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa tara a'yunahum tafidu min ad-dam, zaka ga idan dunansu yana zubar da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abun da suka sani na me? Na gaskiya. In suka ga ana karanta kawai sai kaga kawai hawaye yana ta zuba. Yaquluna rabbana amanna, sai ka suna cewa ya Allah mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin wannan, cikin wanda suke shaidawa, suke ba da shaida ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma unzila ilaina. An gane? Wa ma lana la nu'minu billah, me ke gare mu da ba za mu imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min alhaqi, da abunda kuma ya zo mana da gaskiya. Wa natma wa an yudkhilana rabbuna ma alqawmi salihin, alhali kuma muna kwaɗayin an yudkhilana, Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu ko ma alqawmi salihin, tare da mutane na ƙwarai, ya samu aljanna. Wa natma wa an yudkhilana rabbuna ko an yudkhilana rabbuna, ubangijinmu ya sanya mu. Kaga wannan magana ne wanda Yahudawa waɗanda suka gane gaskiya suke faɗi. Amma Yahudawan yanzu, duk ba Yahudan da ya mutu akan kafirci baya cikin wannan sifa. Amma ko yanzu in ba Yahuda ya gane gaskiya, to yabo shi ma ya shiga cikin wannan yabo. Inda ya gane gaskiya ya karɓi musulunci, to ya shiga ciki. Haka ba Nasare, duk Kiristan da ya gane gaskiya shi ma ya shiga cikin wannan yabon. Amma duk wanda bai musulunta ba, to bai shiga cikin wannan yabon ba, bai shiga ciki ba. Haka Allah ya ganar da su. Allah tabaraka ta'ala yake cewa yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna yin imani da Allah. Har yanzu bai gama faɗin sifofin su ahlul kitab ɗin ba na ƙwarai ɗinsu. Yu'minuna billahi, suna imani da Allah, Wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umarni da kyakkyawa. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummuna. Kaga wannan sifa ne wanda Allah keɓantar da shi ga mutanen Annabi Muhammad sallallahu har ma ya zaɓe su sama da sauran al'umma, inda yake ta kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To kaga a nan su ma ahlul kitab a cikin su wanda suka musulunta, su ma suna kira, zaka gansu sun dawo suna kira, suna buɗe wannan Injila ko Attaura, suna haɗa shi da Alƙur'ani, suna gaya musu ganan nan sifan nan da aka faɗa da sifan nan da aka faɗa, ai gashi nan ya zo a Ƙur'ani, da haka Annabi Muhammad sallallahu ake nufi. Can da aka ce muku kaza da maganan bata fito fili ba, ai gashi nan inda a nan kuma Alƙur'ani ta fito fili. Sai su kama da'awa kuma da me ga abin da Allah tabaraka ta'ala misali ya saukar, suna haɗan, suna muƙaranan shi. Shi na yanzu za ku ji ana cewa comparative religion. Comparative religion wato wata irin fil ne mai zaman kanta yadda mutum zai je ya koyi yadda za ka san wancan ilimin addinin da wancan addinin da wancan addinin da wancan addinin da addinin Musulunci, sai a haɗa su. Ina fata an gane. Sai a koya maka duka sani. Kaga zai baka dama ka iya da'awa, ka kira waɗanda ba musulmai ba zuwa ga gaskiya. Daga cikin waɗanda suke da irin wannan fasahan akwai Sheikh Hussaini Mabera, ɗan Sokoto ɗin nan, yana da ƙoƙari sosai. Ina fata mun gane. Allah masa baiwa. A duniya akwai su Ahmad Deedat, an gane, akwai irin su Zakir Naik. Duka za ka ga sun karanta abin da yake Bible sosai, sun ƙware, kuma su zo suna haɗa shi da abin da yake Ƙur'ani, suna muhawara da su ahlul kitab. Allah tabaraka ta'ala yana cewa udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Saboda haka wajadilhum ana mujalada ne ga wanda ya san gaskiya, yana da ilimi kuma yaki, sai ce to zo mu zuba ta a faifai. Allah ce wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kar ku dinga jayayya da ahlul kitab sai dai da jayayya mafi mafi kyau. Wato in za ku zanna ba zage zage, a nitsu, a jawo Bible, a jawo Injila, duk da ma an jirkita ta yanzu da Bible. Ina fata an gane, an jirkita ta, an sake lalata ta, yanzu Bible ake cewa, Bible kuma ba Injila ba ne. Ina fata mun gane. Amma dai tunda suna kira zuwa gare ta kuma suna kiran cewa ita ce addini nasu, to ita din za a karanta, sai a kuma me, sai a yi mujadala da su cikin me hanyar da ya dace. Kuma da yawa wasu suna ganewa su musulunta. Mun fahimci magana? Da yawa suna fahimtar gaskiya. To wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Yu'minuna billahi, da haka suna yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe. Menene imani da Allah? Al imanu huwa qawlun bil lisan wa tasdiqun bil qalb wa amalun bil jawarih. Ina fata mun gane. Ma'a khudu'in wa tawadu'in wa hubbin wa raja'in. Wato imani shine kaulun, faɗin magana, bil lisan, da baki, wa qasdun, da ƙudurce abu, fil qalb, a cikin zuciya, wa amalun, da aiki, bil jawari, da gaɓoɓi, tare da hudu'in, ƙasƙantar da kai. Ina fata an gane. Wa ta'azimin, da girmamawa, Wa ridan, da yarda, wa hubbin, da soyayya. Wato dole he ka haɗa wannan ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine ka yi imani. Amma idan aka ce al'imanu huwa tasdiqun wa taqrirun, kawai gaskatawa da tabbatarwa, to imani bai cika ba. Dole ya haɗa waɗannan abu. Idan ka gaskata da baki, zuciyanka ya me? Dole sai ya ƙudurta shi. Domin idan ka faɗa da baki, zuciyanka kuma bai tabbatar da haka ba, to wannan shi ake cewa annifaƙu, munafurci kenan. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna furtawa da bakinsu abunda kuma me baya cikin zuciyansu. Kaga munafurci kenan. Haka nan kuma idan da za ka faɗa da baki, kuma ka furta da baki, kuma zuciyanka ya ƙudurce shi, amma kuma babu aiki. An gane maganan? Abin da ake buƙatan ka aikata ba ka aikata ba, to nan ma har yanzu ba ka yi imani ba. Misali, mutum kuma ya je wurin boka, ya je yana aikata shirka, kaga har yanzu ya warware me? Ya warware imaninsa, har yanzu bai zama mumin ba. To in mutum ya zo ya haɗa kuma, to kuma bayan ya haɗa sai ya zama ne yana mai, in abun da zai furta na ibada ne, yana ƙasƙantar da kai ga Allah, yana mai girmama Allah, yana mai son wannan bautan ba tilasti ba, yana mai yarda da ita wannan bautan. Kun ga tarnaƙin da yake ciki. To idan ka haɗa wannan, shine ka yi imani da abu. Ina fata mun gane. Saboda haka imani, yu'minuna, suna yin imani. Rukunan imanin kuma, rukunanta, wannan ina faɗin ma'ananta ne, rukunanta kuma guda shida ne. Imani da Allah, wanda ya ƙunshi imani da rububiyansa, duk abin da ya halitta nashi ne. Imani da me? Al-asma wa sifat, sunayensa da kuma sifofinsa, kai imani da su duka. Kai imani da bauta masa shi kaɗai, shi ya cancanci a bauta masa bauta duka. Wannan shine imani da Allah. Sai imani da manzon Allah da mala'ikunsa, shine kai imani da an halicce su da haske, sannan ba sa ci, kuma ba sa sha, kuma ba sa gajiya, kuma ba sa saba wa Allah, ba sa duka dai wannan. Sannan suna da yawa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. An gane ko? Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna bauta Allah dare da rana ba sa gajiya. Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunan ubangijinka sai shi. Allah kawai shi ya sani, shi ya san yawan rundunonin mala'iku. Sannan kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba Allah, duk abin da ya umarce su yi suke. Sannan kowa yana da aikinsa, wasu a sama kawai suke, wasu kuma a ƙasa suke. Cikin waɗanda suke ƙasa suke rayuwa da mu akwai mai kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. An gane, raqibun wa atid, kowa yana da masu rubutu. Kiraman katibin, masu karamci, katibina masu rubutu, ya'lamuna ma taf'alun, ko suna sanin duk abin da kuke aikatawa. Saboda haka suna me? Suna wa inna alaikum lahafizin, akan ku akwai masu tsaro. Ina fata mun gane. Akwai wanda suke zuwa da dare, akwai wanda suke zuwa da yamma su karɓi me? Su karɓi waɗanda suka zo da asuba musayan aiki, su kuma su ɗauki aikin ma su kai wa Allah Tabaraka wa Ta'ala aikin wuni. Ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. To kaga wannan duka yana cikin imani da mala'iku. Imani da manzo, kai imani da maganansa gaskiya ne, aikinsa gaskiya ne, abin da ya shiru a gabansa aka yi ya tabbatar, tabbatarwansa gaskiya ne, sifansa, an gane, da kuma ɗabi'o'insa duka abin da ya abun koyi ne. Saboda haka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai aikata abin da mai ya yi umarni da shi, nisantan abin da mai ya hana, ya yi hani gare shi.
Duka wannan yana daga ciki. To sai me? Sai littattafai. Duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi, duk littattafan sammai ɗin nan duk za a imani da su duka gaba ɗaya. Duk abin da Ƙur'ani ya faɗa dole ka imani shi inda ya tabbata, ma'anansa ya fito fili, ba wanda ma'anansa ba daidai ba, abin da ya tabbata. Sai abin da na gaba, imani dawa, imani wa rusuli wa kutubi ko wa rusulihi wal yawmil akhir, sai imani da ranan ƙarshe. A nan ayan za mu ga da aka ɗauki imanin farko sai aka ɗauki imanin ƙarshe, ina ba ta gane, sai aka bar maka na tsakiya. Haka Allah yake yi, domin idan ka ɗau na farko ka ɗau na ƙarshe, ai shikenan, na tsakiyan kan ba sai an tambaya ba. Dan ba zai yi kai imani da na farko kai imani da kuma na ƙarshe kuma a ce wai sauran kuma akwai matsala ba. Ina fata mun gane. To a nan Allah ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, da rana na ƙarshe. Imani da rana na ƙarshe, Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah yake faɗin cewa yana farawa ne tun daga lokacin mutuwa. Shine imani da yawmil qiyama. In mutum ya mutu, man mata qad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kan ai kiyamansa ta tashi. Ina fata mun gane. Saboda haka daga lokacin da mutum ya mutu, duk abin da ya shafi azaban kabari, da abin da ya shafi ni'imanta, da abin da ya shafi tambayan kabari, da abin da ya tashi daga kabari, da abin da ya shafi wato shan ruwan tafki, da abin da ya shafi hisabi, da abin da ya shafi tsallake siraɗi, da abin da ya shafi shiga ceto, da abin da ya shafi wuta, abin da ya shafi aljanna, duka waɗannan imanu biyawmil qiyama ne. Alamomin tashi alkiyama gaba ɗaya kai imani da sun an faɗa maka. In an ce maka Annabi Isa zai dawo, to kai imani. In an ce maka akwai Yajuju Majuju, kai imani. In ka ki imani da shi, to fa ba kai imani da ranar alkiyama ba. Akwai da yawa wanda ba su yi imani, akwai wasu daga cikin firak ba su yi imani da wannan ba duka. Imani da ana dawwama a wuta, imani da ana dawwama a aljanna, duka sai ka yi imani da shi. Imani da cewa wuta na musulmai yana.